طيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, a babi na 11 daga cikin wannan littafin, babi da yake bayani game da mujahada a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙari na har iya zagi dan sai wurin bautar Allah. Mutum ya ga cewa a koda yaushe na ƙoƙarin aikata ayyukan alkhairi waɗanda suke kusantar da shi zuwa ga rahamar Allah. Mutum ya ga a koda yaushe na ƙoƙarin aikata ayyukan da suke jawo mishi gafarar Allah Maɗaukakin Sarki. Kada mutum ya kasance yana mai ruɗuwa ga wannan duniyar, lallai ya kasance babban abun da ya kasantar da shi a cikin wannan duniyar shine bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Bisa ga wannan, mutum zai yi ƙoƙari a koda yaushe ganin cewa yana aikata dukkanin wani aiki wanda ke yardar da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke kusantar da shi zuwa ga aljannar Allah, da kuma yana nisantar dukkanin aikin da ke nisanta shi daga rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Za mu ci gaba satin da ya gabata hadisi na 105 a cikin wannan littafin, wato hadisi na 11. Malam ya ce an Ibn Mas'ud, wannan hadisin an samo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalik. Aljanna ita an mafi kusa zuwa ga ɗaya daga cikinku kamar yadda wato hancin takalminsa yake kusa da ƙafarsa. Wannan mithlu dhalik, haka ma ita ma wuta tana kwatankwacin wannan. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6487, ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi Muhammad yake karantar da mu da cewa ita aljannan nan wadda muke fatan samu, dukkanin wani mumini musulmi da ke rayuwa a cikin duniya, yake sallah, yake azumi, yake da'a ga iyayensa, yake aikata dukkanin wani aikin alkhairi, kuma yake nisantar dukkanin wani aiki na sharri, wanda dai ita ce yake fata a cikin rayuwarsa, kusa take gare shi, in ji manzon Allah. Ita an mafi kusa gare shi fiye da yadda hancin takalminsa yake kusa a ƙafar shi. Ita ma wuta tana kwacin wannan. Ma'ana dukkanin ayyuka waɗanda ke iya sadar da kai zuwa ga rahamar Allah suna nan kusa idan kana karatu na addinin musulunci. Haka ma dukkanin ayyukan da suke ƙara kusantar da kai zuwa ga wuta, dukkanin su Allah ya bayyana a cikin Alƙur'ani, haka ma Annabi Muhammad ya bayyana a cikin hadisansa ingantattu. Shi yasa aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Sahih al-Jami' as-Saghir. Annabi Muhammad yake cewa ma min shay'in, babu wani abu, babu wani aiki yuqarribukum ila aljanna, wanda yake kusantar da ku aljanna, sai da na sanar da ku shi, sai da na koyar da ku shi. Sannan babu wani aiki wanda yake nisanta ku daga wuta sai da na sanar da ku shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya rage gare mu game da aiki da shi ko kuma rashin aiki da shi. Wannan babu ko shakka ayyukan suna nan birjit.
Da yawa a cikin hadisan Annabi Muhammad suna nan birjit da yawa a cikin Alƙur'ani, waɗanda idan ka aikata za ka samu rahmar Allah, idan ka aikata za ka samu aljanna. Aljannan nan da kake so ka samu a gobe kiyama, Allah ya dube ka da ainihin rahma, da ido na rahama da jin kai da tausayi, ya sanya ka a cikin gidan aljanna. Ya Allah, ka sanya mu gidan aljanna. Ashe daga cikin fawaid na wannan hadisi shine mu kasance a koda yaushe nuqarib wa nujahid ila a'mal allati tuqarribuna ila aljanna. Mu ƙara zaki dan sai ko da yaushe mu yi kusa kusa, mu yi gaba gaba zuwa ga aikata ayyukan da suke kusantar da mu ga aljanna. Ya shi ga wannan, da yawa akwai hadisai daga Annabi Muhammad, ayyuka kaɗan amma sai ka samu gidan aljanna, in ji manzon Allah. Matsalar ga wannan, za ka tarar da a cikin hadisan Annabi Muhammad, wasu ayyukan idan ka aikata za a gina maka bene ne a cikin gidan aljanna. Wasu ayyukan idan ka aikata, Allah madaukakin sarki zai shigar da kai aljanna. Wasu ayyukan idan ka aikata, za a buɗe maka ƙofofin aljanna. Wasu ayyukan idan ka aikata, za ka samu aljanna ninki ba ninki a cikin rayuwa. Tanadi ga bayina na kirki waɗanda ke kiyaye fi sirri wal alani, a ɓoye da bayyane, ko ina suke sun san da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana tare da su. Idan su ba sa ganin shi, to ba lallai tabbas shi yana ganin su. So Allah ya musu tattali a cikin gidan aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, haka ma kunne bai taɓa jin labarin shi ba, haka ma imagination na ɗan adam bai taɓa gamsuwa ba a cikin zuciyar mutum da iya kawo cewa cikin gidan aljanna akwai kaza. Duk yadda za ka suranta a cikin aljanna, akwai abin da ya fi ƙarfin wannan suranta da ke cikin zuciyarka. Ya Allah, ka sanya mu aljanna. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aljanna ta firdausi ita ce ke maɗaukaki a cikin gidan aljanna, kuma al'arshin Allah Maɗaukakin sarki sama yake gare ta, wanda Allah yana sanya mutane ne kadai a cikin aljanna idan sun kiyaye dokokin shi, sun yi aiki da shari'o'in shi, sun bi sunnar Annabi shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun sanya ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan da suke aikatawa. Ya Allah, ka sanya mu aljanna. Hadisi na 12: عن أبي فراس ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد ومن أهل الصفة، kuma ya kasance daga cikin ahlus suffa, waɗannan sahabban da manzon Allah da suka yi mujahada ga rayuwarsu, suka baro gidajensu da iyalansu da dukiyoyinsu da garuruwansu saboda kasancewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Madina. Abin ban mamaki daga cikin rayuwar waɗannan bayan na Allah, sabon manzon Allah, a cikin masallaci suke bacci, a cikin masallaci suke zama, a cikin masallaci suke rayuwa. Cikin su babu wanda ya mallaki ko da dinari 10 a cikin rayuwarsa. Cikin su babu wanda ya mallaki ko da set biyu na tufafi a cikin rayuwarsa. Cikin su babu wanda ya mallaki ko da gona ɗaya a cikin rayuwarsa. Duka sun yi hijira zuwa ga Allah da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun fifita abin da Allah yake so da manzon Allah fiye da abin da suke so a cikin rayuwarsu. Sun fifita rayuwa ta musulunci fiye da rayuwa ta maguzanci da kuma kafirci. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ba su bar duniya ba sai da ya saukar da shaida ce akan cewa ya yi dan su ga baki ɗaya. Allah, ka ƙara mana sun sa cikin zukatanmu, kuma ka ƙara musu yadda ga baki ɗayan su. قال وأن أبي فراس ربيعة بن كعب يشي: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، na kasance ina kwana tare da manzon Allah. Fa atihi bi wudu'ihi wa hajatihi, sai in zo masa da ruwan alwallarsa da abin biyan bukatarsa. Fa qala, sai manzon Allah ya ce mini wata rana: salli, ka roƙe ni ya kai Rabi'a, ka tambaye ni wani abu ya roƙan ma Allah madaukakin sarki ya baka. Me ya buƙatar ka a cikin duniya? Me ya babban burin da kake so ka cimma a cikin rayuwarka? Me ya babban abin da amma masulin da kake so ka samu a cikin duniya? Ka gaya min, zan roƙan ma Allah ya baka. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ya roƙa, Allah madaukakin sarki ya riga da ya karɓa. Da yawa akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na addu'o'i da ya ga sahabbai shi, ya roƙi Allah ya ba su, kuma sai da Allah ya ba su gaba ɗayan su. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Shine shugaban bayan Allah ga baki ɗaya, shine shugaban duk wani mai tsoron Allah a cikin duniya. Allah ka ba mu ikon koyi da shi a cikin rayuwarmu. Ka duba irin wannan ɗaukaka a cikin rayuwa, wannan sahabin na manzon Allah ya samu irin wannan opportunity a cikin rayuwarsa, ga shi gaban manzon Allah, kuma ya san da manzon Allah ya roƙa za a bashi. Annabi ya ce, ka tambaye ni wani abu roƙon ma Allah sai Allah ya baka. Fa qultu, me tsammanin ka na amsar da shi Rabi'a zai basuwa? Me kake tsammanin Rabi'a zai roƙi Allah, zai roƙi ma manzon Allah, manzon Allah ya roƙa mishi Allah ya basuwa? A wannan lokacin duk abin da ya roƙi manzon Allah ya cewa ya roƙa mai Allah ya bashi, wallahi sai Allah ya bashi. Amma ka ji rayuwar waɗannan bayan Allah ba duniya suke dubi ba, lahira ita ce himmarsu, saboda sun ji irin jan hankalin da Allah yake ma manzon Allah a cikin Alƙur'ani, wal akhiratu khairul laka min al-ula. Lahira ta fi ma alkhairi fiye da duniya, lahira ta fi ma alkhairi fiye da duniya. Ishma badalaka jahilan fi tahta zillil usul. Duk yadda za ka rayu a cikin duniya wannan fa tabbas za ka koma a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda mala'ika Jibril ya zo wurin manzon Allah yake ce mishi, ya Muhammad, ya kai Muhammad, ishma shi ita ka rayu duk yadda ka so ka ga dama a cikin duniya, fa innaka mayyitun, lalle kai zaka mutu, mai mutuwa ne. Kuma Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle kai wanda zai mutu ba duniya ne. Sa'annan duk wanda ke cikin duniya shi ma mai karewa ne, wanda zai koma wata rana babu shi ga baki ɗaya a cikin duniya, kamar ma bai taɓa rayuwa ba a cikin duniya. To su waɗannan sahabban na Annabi Muhammad ba su da wani buri a cikin duniya illa ta ya za a yi su ga sun wanye lafiya sun samu shiga cikin gidan aljanna. Da Annabi ya tambaye shi, ka tambaye ni wani abu roƙon ma Allah ya kai Rabi'a. Fa qultu, sai na ce, as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka ya kai manzon Allah da ka roƙan min Allah ya bani ikon kasancewa maƙwabcinka a cikin gidan aljanna. Ka roƙan min Allah da ya bani ikon kasancewa maƙwabcinka a cikin gidan aljanna. Fa qala, sai ya ce, awa ghaira dhalik, ba ka dai roƙon wani abu wanda ba wannan ba? Annabi Muhammad ya yi tsammanin cewa Rabi'a zai yi roƙo, zai yi burin, zai yi fatan wani abu daga cikin hatamin duniya, jin daɗin duniya. Dukiya ce, matsayi ne, mulki ne, sarauta ne, kadarori ne. Annabi Muhammad ya yi tsammani ya ji irin wannan ansar ga wannan sahabin da manzon Allah. Ka duba cikin halin talaucin da yake cikin halin sufa, suna kusan sati 3, wata ɗaya ba su samu abincin shi ba gaba ɗaya. Idan an ci shi kenan, kuma za ka tarar da su karatu suke a abin nan ana Alƙur'ani, sallah suke a cikin dare, azumi suke yi, da'a suke ga manzon Allah, biyayya suke ga Allah madaukakin sarki. Amma duk da wannan talaucin da yake cikin shi, ga abin da yake bayyanuwa ga mutane, amma sai dai zuciyar ba ta tare da wani talauci, saboda tana da yaƙinin cewa Allah shine kaɗai wanda yake yi. Ya ce, ina roƙonka da ka roƙa min Allah ya sa in kasance maƙwabcinka a cikin gidan aljanna. Sai ce, ba ka dai roƙon wani abu? Ma'ana kamar abun ke nuna da nauyi gare shi, zai yi tamanin koda zai canja. Qultu, na ce, huwa dhaka, ni shi kaɗai nake so, ba ni da wani buri. Babban buri na, my major ambition in this world, shine in samu kasancewa your neighbor in Jannah, maƙwabcinka a cikin gidan aljanna. Babu wani abu bayan wannan gaba ki ne, saboda ya san da cewa da an shiga aljanna duka wahala ta riga da ta ƙare, duka azaba ta riga da ta ƙare, ba yunwa, babu wahala, babu takaici, babu ƙunshi, ba rashin lafiya, jin daɗi ne kawai da baki ɗaya. Qala, ya ce, fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, suka taimakan min kanka ta hanyar yawaita sujuda. Ka yi ƙoƙarin ɗora rayuwarka ta hanyar yawaita yin sujuda, in ji manzon Allah. Rawahu Muslim, wannan hadisin al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Sahih, hadisi na 489, ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin, kamar yadda malamai da suka shara ga hadisan Annabi Muhammad, misali idan ka samu Al-Minhaj fi Sharh Sahih Muslim al-Hajjaj, littafi na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, da irin su wato Dalilul Falihin bi Turuq Riyad as-Salihin, littafi na Muhammad Alan Da kuma Sharh Riyadus Salihin, littafi na Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, da kuma Sharh Riyadus Salihin, littafi na Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, da kuma Bahjatun Nadirin, Sharh Riyadus Salihin, littafi na Salim Al-Hilali. Dukkanin su gabaki ɗaya, Allah ji kansu ya musu rahama, suke cewa wannan hadisin daga cikin fiƙihun da ke cikin shi shine a ce duk wanda ya kasance ya yawaita sujuda a cikin rayuwarsa, babu ko shakka zai samu shiga gidan aljanna. Idan ko da ya shiga a cikin gidan aljanna, zai kasance makwabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasancewa ita aljanna mataki mataki ne, daraja ce bayan daraja. Duk da akwai waɗanda suke kusa ga Allah maɗaukakin sarki, wanda idan za a sanya su daga ciki, Annabi Muhammad ko annabawan Allah su ne waɗanda ke kusa wannan. Bayan su ba sai ma'abuta Alƙur'ani, waɗanda suka haddace littafin Allah a cikin birazansu, waɗanda suke tadabburi littafin Allah, waɗanda suke aiki da littafin Allah, waɗanda suka sanya littafin Allah abincinsu dare da rana, waɗanda suke tsayawa wurin umarnin Allah a cikin Alƙur'ani da hannun Allah maɗaukakin sarki. Babu ko shakka waɗannan suna daga cikin waɗanda ke kusa ga Allah, makeɓantattu a wurin Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ke cewa inna lillahi ahlin, Allah maɗaukakin sarki yana da wasu ma'abuta nashi, wasu na gaba gaba ga Allah maɗaukakin sarki, waɗanda Allah yake son su, yake kishin su a cikin gidan duniya. Sai Annabi Muhammad yake gaya mana suwaye su, yace ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu, ma'abuta alqur'ani, ai hamalatul qur'ani, waɗanda suka haddace littafin Allah su ne na kusa ga Allah kuma ke bantattu a wurin Allah maɗaukakin sarki. Wallahi kada ka zauna a cikin duniya, ba asara irin a ce ka koma wurin Allah maɗaukakin sarki ba ka da haddar littafin Allah a cikin kanka. Ya Allah, ka shigar da mu kuma ka ba mu ikon haddace Alƙur'ani a cikin kawunan mu. Hadisi na gaba, hadisi thalith, hadisi na uku, 13, an Abi Abdullah. Wannan hadisin an samu shi daga baban Abdullah, wa yuqalu, kuma ana cewa Abu Abdurrahman, baban Abdurrahman, Thawban maula Rasulillah, Thawban ƴantaccen bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, yana cewa alaika bi kathrati sujud, na hore ka da yawaita sujuda, ka yawaita sujuda, fa innaka lan tasjuda lillahi sajda illa rafa'a Allahu bika biha daraja. Domin kai ba za ka taɓa yin sujuda ga Allah maɗaukakin sarki ba, a cikin sallah ne, a wajen sallah ne, sujudu tilawa ne, sujudu shukur ne, a sallar farilla ne, a sallar nafila ne, in dai har za ka yi sujuda ga Allah, saboda haramun ne, kafirci ne mutum ya sujuda a gaban wani wanda ba Allah maɗaukakin sarki ba. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, ga Allah kaɗai ake sujuda. Waɗannan sab'atu a'zum ba su cancanta a aza su gaban wani bawa, gaban wani halitta daga cikin halittun Allah in bancin Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda ya aikata yana samun kafirci a cikin rayuwarsa, domin sujuda tana daga cikin anwa'ul ibada waɗanda ya kasance ba sa cancanta, ba sa kamata wa kowa in ba ga Allah maɗaukakin sarki ba. Annabi ya ce yana horonka, ya kai bawa musulmi, ya ki baiwa musulma, da ki yawaita sujuda, domin ba za ka taɓa yin sujuda ba, ba za ka taɓa yin sujuda ƙwara ɗaya ga Allah ba, sai face Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga maka daraja a dalilin wannan sujuda. Idan an ce a ɗaga maka daraja, idan kai ɗalibi ne, Allah ƙara sa albarka cikin karatunka, karatun zamani ne, karatun addini ne. Idan kai ɗan kasuwa ne, Allah zai ƙara baka nasara a cikin kasuwancinka. Duk abin da ka sa himma, ka sa gaba, Allah zai taimake ka, in ji Annabi Muhammad. Wa hatta anka biha khati'a, kuma Allah madaukakin sarki sai ya kankare maka zunubi daga cikin zunubanka a dalilin sujuda ɗaya da za ka yi a cikin rayuwarka. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Sahih, hadisi na 1488, ya inganta daga Annabi Muhammad. Me yasa? Saboda wannan sujudar tana daga cikin wuraren da bawa yake samun kusanci ga mahaliccinsa, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa aqrab ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Mafi kusan wurin da bawa yake kasancewa da ubangijinsa shine a lokacin da mutum yake sujuda. Annabi Muhammad ya ce ku yawaita addu'a a cikin sujuda, fa qabla an yustajaba lakum, ba makawa za a karɓa muku. Sannan ba zai taɓa yiwuwa ba a cikin rayuwarka ya kasance kana aza goshinka gaban Allah, kana haɗawa da kuka da addu'a da tadarru'i gaban Allah, ka kaskantar da gaban Allah madaukakin sarki, kana roƙon Allah min khairar duniya wal akhirah, cikin alkhairan duniya ko na lahira, sai face Allah madaukakin sarki ya biya maka bukatocinka, kuma sai face Allah ya yi maka dukkan damuwoyi gaba ɗaya. Ko me kake nema a cikin sujuda, a nan ake addu'a kuma ake nema a wurin Allah, saboda a lokacin you are close to your maker, kana kusa ga Allah madaukakin sarki, mafi kusa, in ji Annabi Muhammad. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa idan sajada al-abdu, idan bawa ya sujuda, utiya bi dhunubihi, za a zo da zunubansa a dora ala zuharihi, bisa ga bayansa a lokacin da yake rukuni. Haka ma idan sujuda za a dora zunuban akan bayansa. Sai face ya kasance sun kuya wannan da yake daɗewar da mutum yake a cikin rukuni da cikin sujuda, daidai daɗewar ka daidai yadda ake yafe masu da banka, in ji wasu Allah. Ashe ana buƙatar a sallar dare ne, a sallar rana ne, a ta farilla ne, a ta nafila ne, ka daɗe a cikin sujuda. Za ka tarar da daga cikin siffar da Allah ya ba su ga sahabban Annabi Muhammad shine simahum fi wujuhihim min athar sujud. Idan ka ga alamar su shine za ka ga a fuskokin su wannan fa a goshin su za ka ga wani gurbi, wata alama ta sujuda, saboda ana dadewa ana roƙon Allah, ana dadewa a gaban Allah, kaskantattu a wurin Allah madaukakin sarki. Sun koyar da gaban Allah, sun miƙa dukkanin bukatoci ga Allah madaukakin sarki. A duk lokacin da kai sujuda kana ma samun gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad, kamar yadda hadisi ya gata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa idza qara al-abdu sajda, idan bawa ya karanta ayar da ke akwai sujuda a cikin ta, a cikin sallah ne kake ta farilla ko ta nafila ko wajen sallah ana karatu ne aka kawo waɗannan wuraren da suka inganta a lissan Annabi Muhammad, ana sujuda a gare su a cikin ayoyin Alƙur'ani, sai ka duka kai sujuda ga Allah. Wannan sujudar babu ko shakka kana da arwalla ko ba ka da arwalla, duka ta inganta sunan Annabi Muhammad, kuma yadda malaman suna suka bayani akan wannan. Ka duka kai sujuda ko a cikin sallah ne aka kawo wurin da ake karanta wannan ayar, sai limami ya yi kabbara kuka je sujuda ga baki ɗaya, domin wannan tana daga cikin sunnonin Annabi Muhammad da sun kusa mutuwa a wannan zamanin. Da wahala ka tarar da inda ake aiki da su illa qalilan min ahli sunnah wal jama'a. Kaɗan ne kaɗai ne cikin mutane suke ɗabbaka wannan sunnar ta Annabi Muhammad. Idan ka kawo wurin da ake sujuda, kai limami a cikin sallah ko kai kaɗai ne kake sallah a gida ne, nafila ne, ka kawo wurin za ka duka ka sunkuya kai sujuda. Za a je kai sun kai a sujuda, sa'an nan a ɗago. Idan an ɗago sai a karanta wasu ayoyi biyu ko sura ko mai wannan fa, sannan a sake rukuni. Haka inganta sunan Annabi Muhammad, wanda dukkanin malaman suna son tabbatar da wannan. Wannan idan ka samu Fathul Bari, littafi na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, zaka tabbatar da wannan. Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, littafi na al-Imam Ibn Rushd al-Maliki. Al-Muhalla bil Athar, littafi na al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi. Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, littafi na al-Imam an-Nawawi. Sahih Fiqh as-Sunnah, Al-Thamar al-Mustatab, Tamam al-Minna fi Ta'liq ala Fiqh as-Sunnah, Zad al-Ma'ad fi Hadyi Khayr al-Ibad, sa'annan as-Sujud wa Ahkamuha, littafai da yawa na malaman sunna. Wannan sunnar ta inganta daga Annabi Muhammad. Annabi yake cewa idan bawa ya kawo inda ake sujuda sai ya sujuda, shedan zai ruga a guje yana gudu yana fidda iska, in ji Annabi Muhammad, yana kiran ya wailata, ya kan juna. Umirtu bis-sujud, umira ibn adam bis-sujud fasajada falahu al-janna. Yace an umurci dan adam da sujuda sai ya sujuda, aljanna ta tabbata gare shi. Wannan Iblis yake faɗin wannan saboda ya tabbatar da wannan Allah ya riga da ya faɗi. Yake cewa umirtu ana bisujud, ni kuma an umurce ni in yi sujuda ga Annabi Adam, fa abatu sai faliyan nar, wuta ta tabbata gare ki. Ashe duk lokacin da aka yi wannan kai sujuda, Ga lada da kake samu, in ji Annabi Muhammad, za ka samu gidan aljanna, sannan za ka samu Allah ya ɗaga maka daraja a nan duniya da kuma gobe kiyama, kuma Allah ya kankare maka zunubanka. Wallahi idan ya kasance rayuwarka a sallar dare ne, a sallar rana ce, cikin farilla ko nafila, kana daɗewa a cikin sujuda sosai sosai, za ka samu kasancewa makwabcin Annabi Muhammad a cikin gidan aljanna. Sa'annan za ka kasance ko da yaushe mai samun nasara a cikin rayuwarka. Sannan dukkanin buƙatocinka da kake gabatarwa a gaban Allah a cikin sujuda, in dai da yaƙini da imani cewa Allah yana da ikon biyan su, wallahi duka Allah zai biya maka. Sannan rayuwarka za ta yi haske sosai a nan duniya, kuma za ka tarar da aminci mafi kammaluwa a gobe kiyama. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin as-sajidin raki'in. Hadisi na 14, an Abi Safwan. Wannan hadisin an samo shi daga baban Safwan, Abdullahi bin Busr al-Aslami radiyallahu anhu, Allah ya fara masa yadda, qala shi qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairun nasi man qala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin mutane shine wanda shekarun shi suka tsawaita a cikin duniya, shine wanda shekarunsa suka tsawaita a cikin duniya, wa hasuna amaluhu, kuma aikinsa ya kyawu, in ji manzon Allah. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala shi hadithun hasanun, hadisi ne kyakkyawa. Wanda ya cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 2329. Yace busur ɗin nan bi dhammil ba'i wa bisin al-muhmala, ana yin shi ne da yawa ba'un dhamma da kuma sin maras ɗigo. Ya inganta daga manzon Allah. Wato nan Annabi Muhammad yana nuna maka cewa mafi alkhairin mutane a duniya, idan za a tambaye ka waye shi wanda fi kowa alkhairi a cikin duniya, shine wanda shekarunsa suka tsawaita a cikin duniya. Ashe tsawon shekaru in dai a cikin da'a ga Allah ne, ba abin kyama ba ne a cikin rayuwa, ba abin haushi ba ne a cikin rayuwa. Kuma idan aka samu waɗannan shekarun naka da Allah ya baka, imagine a ce kayi shekaru 100 a cikin duniya, amma duka shekarun naka tun daga lokacin yarantarka har zuwa lokacin samartakarka, har zuwa lokacin dattijantakarka, har zuwa lokacin tsufarka, duka kan da'a Allah madaukakin sarki, karatun Alƙur'ani, ka halarta littafin Allah madaukakin sarki, kana yaɗa sunan Annabi Muhammad, kana sallah a cikin dare, kana azumi a cikin wuni, kana kiyaye sallolin farilla da nafila, kana bayar da sadaka, kana da'a ga iyayenka, ka kula da tarbiyyar iyalanka, duka ayyukan alkhairi da kaji sun inganta daga Annabi Muhammad kana aikatawa a cikin rayuwarka, kana raya sunan Annabi Muhammad a duk inda ka je ta, baka da hasada kan wani, baka zalunta bayan Allah, baka cin amanar bayan Allah, ko da yaushe rayuwarka wani sabon Allah kana nisanta. Ai wannan rayuwa alkhairi ce, in ji Annabi Muhammad. Khairun nas man qala umruhu wa hasuna amaluhu. Fa fi hadha alhadith ذكر النبي صلى الله عليه وسلم على أن من طال عمره في طاعة الله عز وجل واتباع شرع الله جل في علاه وأوامره ونهيه، وحسب ذلك أن حياته كانت حياة خير في الدنيا. Rayuwa ce mai alkhairi idan ne ta kasance a kan wannan tsari, wanda babu ko shakka za ka tarar da yawa a cikin rayuwa lokacin da mutum yake ƙara tsufa, a lokacin yake ƙara son duniya. Wannan in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsoho yana ƙara girmama, wannan fa zuciyar shi ba ta yawanta ga son abubuwa ne, son duniya da kuma son dukiya. Wannan fa ko da yaushe za ka tabbata da tsohon shekara 100 ya fi ka son zama a cikin duniya, kai da ke saurayi shekara 20, 21, 25, 30, 40 misali. Shi har wani sai yake da Allah zai ƙara lauyan amar alfa sanatin, a ƙara min shekara 1000 a cikin duniya, saboda bai gaji da ita ba. Musamman ma idan ya kasance ga shi cikin halin duniyar da yake cikin turka, duka abin da Allah yake na ni'ima ya bashi, ga dukiya, ga 'ya'ya, ga waye waye. Wannan fa a lokacin da ya kamata a ce duk abin da yake yi na sabon Allah ya tuba, ya kulle littafin da baki ɗaya, ya ƙone shi, ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya kasance cikin waɗanda ke zubar da hawaye akan laifukan da ya aikata ga Allah, a lokacin za ka tarar da shi kullum ƙara kusantar sabon Allah yake yi. Za ka tarar da shi a gidan shaye-shaye ne, za ka tarar da shi a gidan karuwai ne, za ka tarar da shi ne zama disappointing his time ga abin da bai amfani shi ga baki ɗaya, kallon fina-finai ne, za ka tarar da shi a ina ne, wurin caca ne, za ka tarar da irin wannan abu haushin.
Abin ban tsoron na takaici wannan fa, sai ka dinga jin tausayin irin waɗannan dattijawan. Za ka tarar da su zaune an shimfiɗa tabarmi ne ana dara. Za ka tarar da su ne an zauna ana labarin duniya. Za ka tarar da su ne an zauna ana shaye-shaye, abubuwa da yawa. Su da ba mamaki za ka yi tarar da wani daga cikinsu wannan daren kila shi ne daren shi na ƙarshe a cikin wannan duniyar, amma sai ba sani ba gaba ɗaya. Kuma idan lokaci ya yi, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Da lokaci yayi, la budda min al-irtihal, dole sai ka ji wurin Allah madaukakin sarki. Ba ruwan Allah za ka yi fatar wannan fa, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa usli nafsi fa usalli fa af'al kaza wa kaza. Allah zai karɓa maka ne? La, ba zai yi ba, lokacin ya riga da yake. Za ka yi fatar dawowa a cikin duniyar a sake ƙara ma shekaru, amma Allah ba zai karɓi wannan buƙatar ba. Duk wanda ya kai shekara 60 bai da wani hanzari da zai ba Allah Maɗaukakin sarki. Ka fa tafi sosai fa cikin duniya fa, me ya kamata ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Wanda za ka taɓar da yawa akan samu irin wannan, musamman inda hidar a wurin fitar rai. Za ka tarar da mutane da yawa da cizawa suna kuka na ban haushi, suna zantuka na munana a wurin mutuwarsu. Wani idan zai mutu cikin duniya, wallahi azim, babu abin da yake kira illa a sharɗin da ya saba yi a cikin duniya. Zage-zage ne, fina-finai ne da ya saba kallon su kaɗai ke fita a cikin bakin shi. Waƙoƙi ne da yake saurari ya haddace su kaɗai ke fita a cikin bakinsa. A lokacin su suke zuwa a cikin zuciyarsa, saboda kansu ya rayu a cikin duniya. Duk wanda zai mutu yana mutuwa ne akan abin da rayu a cikin duniya, kuma za a tayar da shi akan abin da ya mutu a cikin gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa babu shakka ita mutuwa tana iya zuwa ga ƙarami, tana iya zuwa ga babba. So amma kai da kasance ka ɗauki shekaru da yawa, shin ba ka tuna ayyamar madiya, shekara da aikata banna a cikin duniya? Wallahi za ka amma yana kuka a wurin mutuwarsa. Sai yake cewa abki an yasira sa'imun wa lastu fihim wa an yadhkura dhakirun wa lastu fihim. Ina kuka ne saboda yanzu wai za a ce ni na bar duniya, masallata na sallah ba na a cikin su, masu azumi na azumi ba na a cikin su, masu ambaton Allah suna ambaton Allah ba na a cikin su, masu sadaka suna sadaka ba na a cikin su, masu taimakon addinin Allah suna taimakon addinin Allah ba na a cikin su. Lokacin za ka tarar da wani na can mai irin shekarunsu zai bar duniya, waƙe-waƙe ke a cikin bakinsa. Ya Allah ka samu cika da imani. Su babu ko shakka ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara abin da yake tsakaninmu da Allah Maɗaukakin sarki, domin babu wanda ya san lokacin barin duniya shi. Allah ka cika mu da rahama. الخامس عشر، حديث نقوم شابير، عن أنس، دقى أنس رضي الله عنه الله قال رسول قال شيء غاب عني أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر. Ya ce baffa na, kawuna Anas dan Nadr ya ɓuya bai je yaƙin Badar ba, mana bai daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Me yasa? Kamar yadda Salimul Hilali yake faɗi a cikin Bahjatun Nadirin a mujallar na farko shafin 179 yake cewa me yasa? Saboda ya kasance qital Badar, yaƙin Badar ya kasance in tudima fihi mustahabbi ne, domin shi ne yaƙi na farko da manzon Allah ya fara a cikin duniya. Wannan al'ummar ta Annabi Muhammad, yaƙi na farko da aka suka fara yi wurin taimakon addinin Allah da yaƙar kafirai su dawo zuwa ga addinin Allah shine yaƙin Badar, bisa ga dukkanin littattafai na tarihi ga baki ɗaya. Asira ne na Ibn Hisham ne, Zadul Ma'ad ne, zaka samu wannan fa, zaka tarar da gasunan Rawdatul Anwar ne, littafin Mubarakfuri, littattafai da yawa da aka rubuta kan tarihin na addinin musulunci. Yaƙi na farko da aka yi a sunnar Annabi Muhammad, manzon Allah ya fara yi, shine yaƙin Badar. Kuma babu ko shakka ga wannan yaƙin sai da Allah ya gafarta ma dukkanin wanda ya halarci yaƙin Badar, kuma cewa ba zai taɓa shiga a cikin wuta ba. Hadisin ya inganta a cikin daga Annabi Muhammad a cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah yake cewa la yadkhulu an-nar man shahida Badran. Duk wanda ya halarci yaƙin Badar ba zai shiga wuta ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan shuhada Badar da baki da su. Faƙala sai ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ghibtu an awwal qitalin qatalta mushrikina. Yace na faku ban je ba yaƙi na farko da ka fara yi da mushrikai.
Na ɓuya ban ji yaƙi na farko ba da ka fara yi da mushrikai. Kaga da annabi ya dan abin nan zarge shi kan wannan, amma saboda mustahabbi shi yasa bai kasance dole ba a wannan halin farkon musulunci, shi yasa musulmi sun tafi, wasu kuma ba su tafi ga baki ɗaya. Sakamakon duk wanda ya tafi ya samu wannan shaidar a wurin Allah madaukakin sarki bisa ga harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai yake cewa la'inillahu ashhada li qital al-mushrikina, ya ce to wallahi idan Allah ya nuna mini yaƙan mushrikai, wani yaƙi da za a yi da mushrikai na biyu, to la yuriyanna Allahu ma asna'u, lalle Allah zai ga abin da zan aikata, lalle zai nuna wa Allah abin da zai aikata. Falamma kana yawm Uhud, lokacin da ranar yaƙin Uhudu ta yi, wanda shine yaƙi na biyu da musulmai suka yi a tarihin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan Uhudu dutse ne daga cikin garin Madina. In kashafa almuslimuna, sai musulmai suka watse, sun tafi, sun ci za ta sun bar gidajensu da wurarensu, za a je wurin yaƙi. Faƙala, sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, a'tadiru ilayka mimma sana'a ha'ula'i, ina mai kawo ma hanzari game da abin da waɗannan suka aikata, ya'ani yana nufin ashabu, sabon manzon Allah kenan, na irin gudu da suke yi a lokacin da ake cikin abin da gwamzawa, sun wasu sun ji dan abin nan razana kuma an ruga ko misali. Ina mai kawo ma hanzari, ya Allah, ka gafarta musu, kada kawo su game da wannan aikin da suka aikata. Wa aqrabu ilayka mimma sana'a haula'i, kuma ina mai barranta game da abin da waɗannan suka aikata, yani al-mushrikin, yana nufin mushrikai. Thumma taqaddama, mana saboda yaƙan manzon Allah da su waɗannan mushrikai da suka yi, babu hannu a cikin wakiliya. Thumma taqaddama, sa'an da ya gaba ya shiga fagen daga zai tafi, fastaqbalahu Sa'ad ibn Mu'adh, sai Sa'ad ibn Mu'adh ya kusance shi, ya kusanto shi. Wanda wannan Sa'ad bin Mu'adh yana daga cikin manya-manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mala'ikun Allah 70,000 sai da suka sauko a doron duniya suka yi sallah gare shi a lokacin da ya face wa duniya, waɗanda ba su taɓa saukowa a cikin wannan doron ƙasar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi ya kuma ji shi mashi rahama. Kuma Annabi Muhammad yake cewa ihtazza arshur Rahman li mawt Sa'ad ibn Mu'adh, sai da al'arshin Allah, the throne of the beneficent, a al'arshin Allah sai da ya girgiza a dalilin mutuwar wannan babban sahabin da manzon Allah. Fa qala, sai ce ya Sa'ad ibn Mu'adh, ya kai Sa'ad ibn Mu'adh, aljannatu wa rabbil Ka'aba, ya ce aljanna na rantse da ubangijin Ka'aba, inni ajidu rihaha min duni al, ya ce wallahi ina jin kamshin aljanna a nan kusa da dutsen Uhud. Qala Sa'id, sai Sa'id ya ce fa masaba'atu ya Rasulullahi ma sana'a, ya ce ban samu iko ba, ban gane abin da ya aikata ba a cikin wannan yaƙi ya manzon Allah. Qala Anas, sai Anas ya ce fa wajadna bihi bid'an wa thamanina darbatan bisayfi, sai da muka same shi gashi an kashe shi, mun samu kusan sara da abin nan 80 da ɗoriya da aka mishi da takobi a cikin jikin shi. An sassare shi, an yanke shi, wannan ba kusan yanka da sara aƙalla 80 da wani abu aka mai a jikin shi a wurin yaƙin Uhud. Aw ta'anatan bi rumhin, ko kuma suka da aka mishi da mashi wannan, aw ramyatan bisamin, ko kuma jefar da aka mishi da wani takobi, abin nan mashi ko kuma kibiya. Wajadnahu, ya ce mun same shi, qad qutila, an kashe shi. Wa mathala bihi mushrikun, sa'annan mushrikai sun mai mutula, shine sai bayan sun kashe shi suka tsatsaga jikin shi, suka dinga yanke jikin shi, suka dinga sarar shi gaba bayan gaba da baki ɗaya. Mafi kaskancin kisa kenan za a mutu a cikin duniya. Bayan an kashe mutum sannan a sa abin nan takobi ko adda ko wani makami a dinga sassara jikin mutum kamar yadda ake marago a ranar sallah bayan an riga da yanke shi. Haka suka ma wannan babban sahabin na Annabi Muhammad, Anas bin Nadr, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ce fa ma arafahu ahadun, babu wanda ya gane shi saboda wannan aika aikata ali da suka yi ga wannan sahabin na Annabi Muhammad bayan fa ya mutu. Ka ji wannan kaskanci da kekashewar zuci mushrikai, kafiri duk inda yake babu alkhairi a cikin rayuwarsa.
Sannan ba zai taɓa son musulmi ba. Shi yasa Allah ya gane ya bayyana da wannan, su ma ba za ka taɓa tarar da wannan imani da Allah ba yana son kafirci ko yana ƙaunar shi ko yana jibinta shi. A idan dai abin duniya da su za a yi, amma ta ciki na ciki bai shi bai son shiga baki da shi ba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba zan taɓa yi maka samun mu'minai mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira suna jibinta, suna ƙaunar waɗanda suke kyamar Allah da manzonsa, ko da iyayensu ne, ƴan uwansu, danginsu, kai kowaye su gaba ɗaya. Wannan abu ne wanda Allah ya riga ya rubuta a cikin zukatan masu imani. Allah ya sanya mu daga cikin su. Yace babu wanda ya gane shi illa ukhtuhu, in banci ƴar uwarsa, ita kaɗai ta gane shi, bi bananihi, ita ma da yatsun hannun shi ta gane shi. Tana duba ta gane cewa lallai wannan ɗan uwanta ne Anas ibn Nadar. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Qala Anas, Anas ya ce kunna nara, mun kasance muna gani, auna wunnu, ko kuma muna zaton anna hadhihi al-aya, haƙiƙa wannan ayar wadda ke cikin suratul Ahzab, nazalat fi, ta sauka ne a dalilin wannan sahabin da Annabi Muhammad. Wa fi ashbahiha, da makamancin ashbahi da makamancin sa cikin sabon manzon Allah. Wace aya ce? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila ila akhiriha, har zuwa ƙarshen ta. Wato Allah ya ce minal mu'minina, daga cikin mu'mini akwai rijalun, wasu mazaje waɗanda sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskanta abin da suka ma Allah alƙawari, sun gaskanta abin da suka ma Allah alƙawari na bautar Allah da riko da sunar Annabi Muhammad da taimakon addinin Allah da taimakon sunar manzon Allah da dukiyoyinsu da jikunkunansu da komai nasu gaba ɗaya. Sun gaskanta alƙawarin Allah na cewa sun ɗauki su ko da za su bi duniya a kashe su inda wurin taimakon addinin Allah ne, fa ni'ma, wannan ma da shi a cikin ruwa. Sai Allah ce fa minhum man qad, daga cikin su akwai wanda ya riga da ya biya buƙatar shi, shi ga baki ɗaya, his ambition in this world is fulfilled, ya riga da ya shiga baki ɗaya, babban burin shi a cikin duniya ya cika, ya riga da ya kammala. Daga cikin su akwai wannan Anas bin Nadar, akwai wannan Sa'ad bin Mu'adh, akwai sahabban Annabi Muhammad da yawa irin su Zaid ibn Dathna, Allah madaukakin sarki ya fara musu da baki su, waɗanda abin nan mushrikai suka kashe su a wurin taimakon addinin Allah. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A cikin Bukhari hadisi na 2805, Muslim hadisi na 1903, ya inganta daga Annabi Muhammad. Yace qawlu faɗin sa la yuriyanna Allah, ay ruwiya bi dhammi al-ya'i wa kasr ar-ra'i, an yi riwaya shi zai faɗin da dhamma ga ya'un da kuma kasra ga ra'un, ay la yuzhiranna Allah dhalika lin-nas, ay lalle Allah sai ya bayyana wannan ga mutane. Wa ruwiya bi fathihima, kuma an yi riwaya su ga yi musu fata, ba ma'anahu zahirun, ma'anarsa kuma bai ne yake wannan ba, shine Allah sai ya nuna wa mutane wannan alƙawarin da na ɗauka cewa lallai zan gwada ma Allah ƙoƙarin da zan yi a wurin taimakon addinin shi, in dai har Allah ya rayar da ni a yaƙi da manzon Allah zai sake a cikin rayuwarsa. Wallahu a'lam, Allah shi ya mafi sani. Wannan ne yake nuna maka mujahadatun nafsi ala ta'ati Allah azza wa jalla, mujahadatun nafsi ala tamassuk bi kitabillahi, mujahadatun nafsi ala sabilillahi azza wa jalla. Wannan shine wannan abin da wannan hadisin na Annabi Muhammad yake nuna mana, sa'an nan yake koyar da mu. Asadis ashar, na 16, an Abi Mas'ud, daga Abi Mas'ud Uqba ibn Amir ibn Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala, Allah ya qara masa yadda, wannan ya halarci yaƙin Badr kenan, Allah ya qara masa yadda. Yace lamma nazalat ayatu sadaqa, a lokacin da aya ta sadaka ta sauka, kunna nahamilu ala zuhurina, mun kasance muna tafiya mu je mu yi itace ne, mu je mu yi aiki ne na ƙarfi, wannan fa ɗaukar shinkafa ne misali, ko a je a yi itace ne, saukali ne, ko me, mukan je mu yi, mu ɗoro abin da za mu ɗoro na jangar da aka yi mu akan bayan ganin bayan mu, sai mu je mu yi sadaka. Ba su fa da abin da za su sadaka ba, amma duk da wannan me suke yi, za su je, ai akwai ƙarfin da Allah ya ba su.
Sai su je su yi aiki na jinga, su je su karɓi jinga wannan. Idan suka je suka yi aiki kaza, misalin ɗaukar itace ne ko sa itace ne ko mai, aka ba su kuɗi. Kuɗin da aka ba su ba wai za su je ne su je su ci abinci ba, ko su je su ba iyalansu, ko su je su biya bukatun su na duniya. Me za su yi? Za su je ne su yi sadaka. Fa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, fa tasaddaqa bi shay'in kathir, sai sadaka da wani abu mai yawa. Fa qalu, sai munafukai suka ce, muradi wannan ɗan riya ne, ai babu abin da ya sa ya aikata sai dai ya nuna ma Annabi Muhammad da musulmai cewa shi mutum ne mai dukiya, jawabi fulan kaza wa kaza, mutum ne mai dukiya, dan ashibiri, dan yabo, dan bai dan yabo ne a cikin sa shi kawai dan a samu praise ne wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ya iya, a ce ya kware, bai da rowa, bai da wannan fa. Munafukai suka faɗi wannan, domin duk wanda ya kasance munafiki ne bai cikin sahabban Annabi Muhammad, wanda Allah ya yi fata da su, ya tona musu asiri a cikin Alƙur'ani. Waja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, fa tasaddaqa bi sa'in, sai ya sadaka da babban kwano, wanda shine abin da mudu hudun Annabi Muhammad kenan. Fa qalu, sai suka ce, inna Allah la ghaniyyun an sa'i hada, ai Allah mawadaci ne game da sa'in wannan mutumin, me Allah zai da shi kuma? Kai kowa na ba da babban kuma sai ka zo kawo ƙarami. Nazalat, sai wannan aya ta sauka, alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi as-sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum, cewa waɗannan da suke zunde na al-mutawwi'ina min al-mu'minin, wa'inda ke ƙoƙarin yin nafila, su je su yi aiki, su je su ɗauko sadaka, kuma kankanta da su ba su a wannan don su samu gidan aljanna, don su taimaki addinin Allah, don su tsira a gobe kiyama. Wa'inda suke zundin su, suke cewa ba su iya ba, suke cewa su abin da suke masa sai kaɗan, don riya ne, don samun yabo ne. Walladina la yajiduna illa juhdahum, da waɗannan da ba sa samun komai in bancin wato ƙoƙarin su na hanyar ayyuka wannan, su zo su kawo a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah sai ya musu martani su waɗannan munafukan da suke suka sahabban Annabi Muhammad. Shi sababu ko shakka mu guji suka ga sahabban Annabi Muhammad, domin su sun riga da sun wuce kuma sun tsira a cikin su, Allah ba musu yadda. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hada lafzul Bukhari, wannan lafazin Bukhari ne, yana cikin Bukhari inda ta ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai yake cewa wani hamil bi dhammin nun wa bil ha'il muhmala, da idan nunin dhamma da kuma ha'un maras ɗigo, ay yahmilu ahaduna ala dhahrihi bil ujrati wa yatasaddaqu biha. Ɗayan mu zai je ya ɗauko abun ɗaukowa akan ban shi, je ya itace ne, ya je wani aiki ne janga, sai ya zo ya sadaka da wannan kuɗin da aka bashi, idan ya taimaki addinin Allah. Yana daga cikin fa'idojin wannan hadisin a taƙaice shine cewa alal insani an yuti'a rabbahu qadra istita'atihi, lalle mutum ya ƙoƙari ya ga ya yi ma Allah biyayya ubangijinsa gurgurun ikonsa. Fattakullaha mastata'tu, ku kiyaye dokar Allah gurgurun iko. Wa tasaddaqu bima yaqdiru alayhi, kuma sadaka da dukkanin abin da yake samun iko a kan shi, wa in qalla, ko da ya haramta. Komai kankanta abu, ₦5 ne, 10 ne, sai ka tarar da wannan biyar ɗin Allah ya karɓe ta fiye da wanda ya zo ya ba da kuma miliyan 10 ko miliyan 5. Saboda bambancin niyya, in ne za ka yi sa ikhlas, idan kai Allah zai karɓa, kuma sai ya nemi wannan sadakar taka ka samu alkhairin ta gobe kiyama. Wannan shi Allah ke buƙata. Na biyu, yanbaghi ala muslim alla yaltafitu ila qawli al-munafiqin al-mu'awwiqin wa ashab ad-da'ayat as-sayyi'a al-murjifina. Ya kamata ga musulmi idan zai bauta ma Allah, idan zai rayu sunnar Annabi Muhammad, idan zai ba da sadaka, idan zai aikata aikin alkhairi, kada ya juya zuwa ga wasu munafukai waɗanda ya kasance suna zunde ga musulmai waɗanda ke ƙoƙarin yin mujahada wurin taimakon addinin Allah, ganin sun samu aljanna. Duk wani wanda ya kasance zai nune ka sharri ne a ciki ko suka ne, ba za ka taɓa kuɓuta daga sukar kuwa ba a cikin duniya, ba zai yiwu ba. So idan za ka yi aiki kawai ka fuskanci Allah, shi ke. Na uku, alhafa ala sadaqati walau shay'in yasir fa inna laha ajrun kabir. Faɗaitarwa game da sadaka ko da abin da ya kasance kaɗan ne, domin wannan kaɗan da ka basuwa yana da lada mai girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Na huɗu, adam ihtiqal al-ma'ruf wa in kana qalila. Kada ka taɓa yadda ka wulaƙanta, ka kaskanta kaɗan ne aikin alkhairi ko da kaɗan ne shi. Saboda za ka tarar da wannan ka jari dutse kaɗai akan hanya, idan kai dan Allah, kuma sai Allah ya gafarta maka zunubanka.
Ruwa wanda zaka ba su a ₦10, 50, waye da sauransu, wannan fa sai Allah ya baka lada. Bal mafi falar sadaka, in ji Annabi Muhammad, ita ce sadaka ta ruwa, kamar yadda da suka inganta daga Annabi Muhammad masu yawa game da wannan. Allah ya samu cika da imani, ya gafarta mana kurakuran mu, kuma ya samu daga cikin masu mujahada wurin aikata ayyukan alkhairi, ya gafarta ma iyayen kurakuran su, kuma ya fidda su a cikin dukkan wani kunci na duniya da kuma gobe kiyama. Allah ka sa haske a cikin rayuwar da kuma albarka. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ba musu lafiya. Allah ka azurta mu da mutuwar shahada. Allah ka samu ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan da muka aikatawa. Allah ka shigar da mu bisa matakin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.